Alhamdulillahi, lokaci yayi. Ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda ku sani, za mu fara darasin mu akan technical analysis, wato za mu koya muku trading, free trading course kyauta, kamar yadda na yi muku bayani a sauran videos ɗin wanda muka yi magana menene technical analysis. So na tabbata da most ɗinku kuna jin wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da haka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan sabon bidiyon. Ni na kamar kullum Mustapha Sani. So a wannan bidiyon zan yi bayani, ko kuma ce za mu koya muku free trading course kyauta, kamar da na yi bayani a baya a videos mu na baya, inda na ce muku insha Allah a cikin watan Ramadan, wata mai alfarma, watan da Allah yake yanta bayansa, insha Allah za mu yi muku free trading course kyauta, saboda yanayin da muka ga mutane suna ciki. Wasu za ga yanda su kai trading sai a ce sai sun biya kuɗi ko makamancin haka. Eh, biyan kuɗin ba laifi bane, amma you must to, yana da matuƙar amfani ka fara koyon free trading course. In ma ta kai ga nan gaba, za ka iya zuwa ka ƙaro ilimi a wani waje, saboda shi ilimi da kake gani, a kamar zan ce maka abu ne widely, wanda abu ne wanda duk yadda ka same shi dole kana buƙatar ƙari. So abu ilimi ba a gama shi, dole kullum nema kake, kullum ƙaruwa, expanding ake samu, kuma ana samun upgrading. So wannan shine. A kamar da ku sani, kamar da na yi magana akan za mu fara free trading course tare da ni da ku a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Musti Tech TV. Sai dai kafin mu je ga bidiyon mu proceed, kada ku mance da subscribing, saboda na tabbata da har yanzu wasu ba su yi subscribe ba. Sannan kada ku mance da liking da sharing din wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka da mun ɗaura irin waɗannan videos ɗin, YouTube za su dinga tura muku notification cewa Musti Tech TV sun ɗaura bidiyo. Menene technical analysis? Technical analysis wata hanya ce wanda mutum zai analyzing market, ya fahimci menene market ɗin, ya fahimci ina za ta je. Ba me nake nufi da wannan? Misali, wannan candlestick ɗin da kake gani nan wurin, wannan candlestick ne yadda kasuwa take aiki ne, ta yi sama, ta yi high low high high low high low high high low high low. So wannan ba komai bane, duk wannan candlestick ɗin da kuke gani mutane ne, matsayin mutane suke, mutane ne ke transaction. Wannan candlestick ɗin mutane ne ke transaction, shi yasa za ku ga yayi high, yayi low. Me ake nufi da high? Abu ya tashi. Idan kuka ga candlestick yayi wannan green ɗin, means an samu buyers kenan, an samu buyers a cikin market ɗin, means akwai masu siyan wannan token ɗin sosai a cikin wannan market ɗin. Idan kuka kuma yayi wannan red ɗin, means akwai wayanda ba sa, ana ta siyarwa ne. Wannan red ɗin da kuke gani, ina fatan ana gani wannan red ɗin. So wannan shine in brief in ce muku shine technical analysis, kuma shine mutum zai analyzing market ya fahimci wani structure za ta je, ko kuma wani hanya za ta je, ko kuma menene market ɗin za ta yi at that time, ko kuma ya al'amuran ke tafiya. Ina dai fatan kun fahimta. Like dai kawai in fitar muku da, ko kuma in ce in muku in brief, like technical analysis in brief dai kawai zan ce muku abu ne wanda mutum zai shigo ya analyze market, ya tabbatar da fahimci cewa menene za ta yi, menene zai faru, kuma menene ake expecting market ɗin za ta tafi. Misali, yanzu kun ga last, wannan shine last me yake da suna, wannan shine last chart ɗin. Wannan candlestick ɗin, wannan wanda kuke gani, wannan candlestick ɗin gasu nan, ana kiransu da Japanese candlestick. Eh, ana kiransu da Japanese candlestick. Akwai type of candlestick kala kala wanda insha Allah idan dai kuna bibiya na cikin wannan channel ɗin, za ku ga na kawo muku su in brief, saboda wannan channel ne wanda za mu bayani insha Allah in briefly, komi da komi a sauƙaƙe da Hausa za mu yi shi, saboda mutanen mu mostly wasu in suna koya muku trading akwai maganganun da suke faɗa wanda ba ku fahimta. Amma insha Allah a cikin channel ɗin zan break down everything you have to know, ko kuma everything you need to know a cikin wannan channel ɗin, insha Allah za mu yi. So yanzu abin da nake buƙata kawai, ban sani ba ko kuna da interest. Daman na ce a kwanaki na videos, na ce mutane da sun ce suna da interest, sai dai ban tabbatar ba. So ina so in ji a comment section idan dai mutum na da interest. Kun gane? Idan kuna da interest, kyauta ne za mu koya, ba wai kuɗi za ka biya ba. Sannan idan kana da interest, akwai link a comment section. Eh, akwai link da na sa a comment section wanda a ciki ne za mu koya wannan free trading course tun daga from scratch, abin da ya kamata ka sani. Kamar da na faɗa muku, za mu fara da basic, wato technical analysis. Abin da yasa za mu fara da technical analysis, saboda shine the basic things. Kamar misali, zaka shiga makaranta, dole sai ka fara da primary kafin ka je secondary. To shi ma a trading, a wannan technical analysis yana ɗaya daga cikin, kamar in ce abu ne wanda dole sai ka fara shi kafin ka je highest level, ko kuma in ce kafin ka tafi ko ina. So wannan shi ina fatan kun fahimta. Da fundamental analysis duk zamu koya insha Allah, da risk management insha Allah dai a cikin wannan channel din zamu koya. Yanzu ina so in ji ra'ayinku a comment section. Shin kuna buƙatan wannan free trading course din kyauta, ko kuma menene ra'ayinku a game da shi wannan course din? Sannan idan dai kana da interest, Abin da nake so ka yi shine, akwai link a comment section idan na sa na Telegram group ɗinmu, ka je ka yi joining, saboda a can ne insha Allah za mu fara. Insha Allah, kamar da na faɗa muku, Ramadan, 5 ga watan Ramadan za mu fara. So alhamdulillah dai ga ma lokaci yana ƙoƙarin wucewa. So a zuwa dai 6 ga watan Ramadan, yau ina ga mun kai 5 ne ko? So wuraren 6 insha Allah za mu fara sake videos ɗin akai. Abin da kake bukata shine kawai ka yi joining Telegram group ɗinmu. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a. Dan Allah ƴan uwa da abokan arziki, kada kuma ce ku taimaka da sharing wannan videos ɗin, saboda wannan bidiyo ne wanda mutane da yawa suna so su samu irin waɗannan courses ɗin kyauta, wanda za a koyar da mutum from scratch har ma ya san abin da ya kamata. Duk da dai mu ma ba wai ƙwarewa muka yi ba, amma insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu mu ga cewa kuma kun fahimta, saboda kullum expanding ku muke yi. Mu ma muna ƙaro ilimi ne, kuma muna ba ku, kuma kuna ƙaruwa, haka abubuwan sai tafiya. So mu ma ba wai mun kai wani mataki bane wanda za mu ce mun zama expert. So a rayuwa kullum da kake gani a hankali yake tafiya, wata rana sai labari. So yana muku fatan alkhairi ga wannan wata da muke ciki, watan Ramadan. Kar ku mance da addu'o'i da roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya shiga lamarin ku, ya ba mu sa addu'a duk wani abu da muka sa a gaban alkhairi. Kowane trading da zamu fara, mana addu'a a comment section, fatan alkhairi, Allah ya ba mu sa'a kuma ya taimake mu baki da. Ina muku fatan alkhairi mai yawa. Kada ku mance a sa mu cikin addu'a, kuma a sa ƙasar nan cikin addu'a, kuma kowa ya sa kanshi cikin addu'a, saboda wannan opportunity ne. Watan Ramadan da kuke gani wata ne da wanda Allah ke ansan addu'o'in bayansa, kaman a zan ce muku ya fi sauran watanni, wanda a cikin wannan wata akwai Lailatul Qadar, wanda muke sa rai insha Allah mu sadu da wannan wata wanda ake yin ta 10 na ƙarshe ga watan Ramadan. So a cikin wannan wata akwai inda Allah ya bayani wannan watan a cikin ranakun nan da zamu riska, wato Lailatul Qadr, akwai ranar da ta fi is better than thousand months. Ranar nan ta fi wata 1000. Misali, kamar a ce ranar nan kawai ka samu wannan albarkacin wannan ranar kai addu'a ka wasu abubuwa, ta fi wata, ta fi thousand of months kai kana ibada. So kun ga wannan ba ƙaramin opportunity bane gare ku kuma gare mu ma baki da. Ku samu cikin addu'a. Ina muku fatan alkhairi. Yanzu dai sai na ji ra'ayinku game da shi wannan trading course din da zamu fara. Link yana comment section ko a description na wannan bidiyon. Ku join Telegram group ɗinmu domin samun update. A can zamu dinga sa komai da komai. Sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing. Wassalamu alaikum.